Malaman addinin Musulunci na ci gaba da faɗakar da al'umma gami da jan hankalin gwamnati game da mugun abin da ya faru a kasuwar Farm Market da ke Rukuba, Jos. Harin ta'addancin da aka yi wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da yawa bayan da wasu waɗanda ba a san su waye ba kawai suka zo suka buɗe wuta akan mutane. Abin da Bature yayi, wanda ake cewa wato sojan Amurka ne, daga baya aka ce an haife shi ne a Isra'ila, wanda aka haifar da kokonto ya aka yi ɗan Isra'ila kuma ba Amurki yake da hannu wajen ƙara rura wutar yaƙi da ƙabilanci da rikicin addini a arewacin Najeriya a irin lokacin da Amurka da Isra'ila ke tuhuma cewa ana kashe Kiristoci. Wannan rikici ya faro kaɗan-kaɗan, ya fara kuma girmama, sai dai bisa taimakon Allah Subhanahu wata'ala da wato sahalewarsa, wannan fitina tana lafawa da sanu-sanu, musamman da al'ummar musulmai suka waye suke ta faɗakar da 'yan uwa, kuma ana ta jin sautin musulmai suna ta nuna cewa wannan abin akwai makircin maƙiya, akwai makircin maƙiya. Wannan ya taimaka wajen da yawa daga cikin Kiristoci su ma sun farka, sun fara wayar da kan 'yan uwansu cewa maƙiya ne ke ƙoƙarin haddasa fitina. A cikin wannan shirin muna tafi da tsokacin Dr. Yusuf Sambo Rigacikun, ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci dattawa, da Sheikh Abubakar Abdullahi Mazan Kwarai. Duka waɗannan malamai guda biyu sun yi tsokaci game da wannan rikici na Jos da irin mummunan sakamakon da zai bayar in ya ci gaba da ruwa, gami da haska mutane, gami tare da wayar musu da kai game da makircin da makiya suke shirin kulla domin cinnawa yankinmu na arewacin Najeriya wuta, wanda idan fitar ta zo ba ta keɓance wannan musulmi ne wannan kirista ba, za ta game kowa da kowa. Mu ba da lokaci mu saurara, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Yanzu ku dubi yadda aka ƙirƙiro faɗan ƙarya a cikin garin Jos. Haka kawai aka ga wasu mutane an saukar da su a mota sun duro, kawai suna sauka suka buɗe ma mutane wuta kan mai uwa da wabi. Su harbi wannan, su harbi wannan, ɗan ƙanƙanin lokaci suka kashe ɗimbin mutane. Kuma ba musulmi kaɗai suka kashe ba a wannan lokacin, sun kashe musulmi, sun kashe kirista. Sai ga wani bature na Ingila, na Amerika afuwan, kila kun gan shi da bindiga shi a hannu, ga shi a fili yana ta faɗa, "Tinubu, where you are? Where you are? The Muslim, they are killing Christians. Where you are?" Kaza kaza, yana maganganu. Kaga ana so a haɗa faɗa tsakanin musulmi da kiristoci. Amma ya aka yi wannan sojan Amerika ya zo cikin garin Jos yana wannan aikin? Wani irin sakaci Najeriya take da shi har baturen Amerika zai tsallako ya zo ya duro ya haɗa faɗa tsakanin musulmi da kiristoci? Saboda me? Wata ajanda ce wannan. Wani ya rubuta takarda ya aika Amerika, ya ce wai musulmi suke kashe kiristoci a Najeriya, ba don komai ba don a tada rikicin addini a ƙasar. Kuskure ne wannan. Ni a tawa fahimtar, Allah ne ya halicce mu a Najeriya kuma ya haɗa mu zamantakewa tsakanin musulmi da kiristoci. Idan da Allah ya ga dama, sai ya yi Najeriya musulmi zalla kamar Saudi Arabia, ba kafiri ko ɗaya. Idan da Allah ya ga dama, sai ya yi Najeriya kiristoci zalla. Amma sai Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa zamantakewar a gani za mu iya haƙuri da juna. Kuma tun a makarantar firamare ga kujeran musulmi ga ta kirista, a secondary school ga kujeran musulmi ga ta kirista. Ina fata mun fahimta. A jami'a ma haka da sauran gurare. Kun ga ya zama wajibi mu yi ƙoƙari mu natsu, kuma mu haƙurtar da kanmu, kuma mu nemi yadda za mu zauna lafiya da junanmu, domin faɗa ba yi da amfani, yana hana ci gaba.
Makircin al'ummar da ba musulmi ba akan al'ummar musulmi na tsawon tarihi da zamani, wanda haka ɗin zai ba mu dama mu fahimci halin da yau muke ciki, musamman halin da al'ummar mu da suke rayuwa a yankin Filato da yankin Taraba da wasu yankuna na Benue, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dhum ba'da. Mumini a wajen mumini dan uwansa, manzon Allah ce tamkar gini ne wanda sashensa yake karfafan sashe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idashtaka minhu udwun Tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma, wanda idan ɗaya ɓarin jiki ya zamanto yana cikin raɗaɗi da zafi, to ragowar jiki gaba ɗaya sukan kamu da wannan raɗaɗi da zafi. Ko shakka babu, abin takaici ne, abin ɗimuwa ne, abin tambaya ne dangane da abubuwan da suke faruwa a Plateau. Wannan yanki, yanki ne da ke ɗauke da ƙabilu da yawa, yanki ne da ke ɗauke da addinai masu tarin yawa. Ka iya cewa addini mafi rinjaye na adadin mutane mabiya waɗanda suka fi yawa a Plateau, ka ce Kiristoci ne. Ko shakka babu, su ne suke da mabiya masu tarin yawa. Addini na biyu da yake biyo bayan su ta fuskar yawan adadin mabiya shine addinin Musulunci. Ko ka ƙi ko ka so, haka abin yake. Sai addini na uku wanda yake biyo bayan addinin Musulunci ta fuskar yawan adadi, wato su ne 'yan addinin gargajiya kenan. Wannan yanki, yanki ne da Allah Ubangiji ya sanya albarkatu masu tarin yawa a cikinsa. Yanki ne da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya zaunar da al'ummatai a cikinsa, wanda shekara aru-aru ya nuna cewa Musulmai Hausawa sun samu gindin zama a jihar Filato shekara da shekaru, ana cuɗanya na zaman lafiya. Akan haka ne ma aka sanya wa jihar Home of Peace and Tourism, wato gida na zaman lafiya, and tourism, da kuma wajen yawon buɗe idanu. Ko shakka babu, wannan yanki ya amshi sunansa a shekaru aru-aru baya. Yanki ne da ke cike da zaman lafiya, yanki ne da ke cike da hulɗa da juna tare da bambancin addini da bambancin ƙabilu. Za ka samu kasuwa, wawakeken kasuwa guda, al'ummomi da dama suna kwararowa daga ƙauyuka mabambanta su zo su ci kasuwa a nan, ba tare da bambancin addini ba, ba tare da nuna wani wariya na ƙabila ba. Haka aka zauna, iyayenmu da kakanninmu duk a can aka haife su. Kakana wanda ya haifi mahaifina shine ɗan nan jihar Kano. Mahaifina a jihar Filato aka haife shi, ni ma a jihar Filato aka haife ni. Don haka na san wasu daga cikin al'adu da ɗabi'u da zamantakewa da aka yi na zaman lafiya a yankin Filato, ko shakka babu. Amma tun daga lokacin da aka shiga shekara ta 2000, Filato bata zauna lafiya ba. Tun da aka fara shekara ta 2000, Filato bata zauna lafiya ba har kawo yau. Kuma babu wanda ake zalunta, babu wanda aka mai da shi ci baya, babu wanda ake wulaƙanta shi irin al'ummar Musulmai Hausa Fulani da suke rayuwa a wannan yanki, tare da cewa su ne suke riƙe da tattalin arziki mai tsoka na jihar Filato. Dukkan wani kasuwanci da ka sani karɓaɓɓe, kasuwanci da ya burin ƙasa a jihar Filato, za ka samu ƙabilar Hausa, wannan al'ummar da ake cewa Hausa Fulani, su ne suke da tattalin arziki mai tsoka a jihar Filato, kama daga babban birnin jihar Jos kenan har zuwa yankunan da suke daura da Jos. Za ka samu tattalin arziki mai tsoka wallahi yana gudana ne a hannun Musulmai 'yan arewa. Sufuri a hannun Musulmai yake, kasuwanci a hannun Musulmai yake. In ka zo maganar noma, Musulmai suna yi, waɗanda suke ba Musulmai ba suna yi. Ɓangaren da ake nuna wariya, ɓangaren da aka nuna Musulmi bayi da ta cewa, musamman ɓangaren gwamnati, babu wani Musulmi da ya taɓa mulki a jihar Plateau in banda lokacin wato Kanal Abibu Shaibu, wanda ɗan nan asalin jihar Kano ne, shi ma a lokacin mulkin soja ne. Amma a mulkin dimokuraɗiyya ba sa ba Musulmi dama ya fito ko da a ɗauke shi a matsayin mataimakin gwamna. Ba taɓa samun wannan ba. Mace ce guda ɗaya, Paulina Tallen, ta taɓa kwatanta wani abu makamancin wannan. Tun daga nan lokacin da ta ɗauko Musulmi a matsayin mataimakinta ta fito takara, ba a kuma jin ɗuriyar ta a harkar siyasa ba. Ba a tafiya da ita a harkar siyasar Filato, ba a tafiya da ita a kowane irin hulɗa, saboda ta janyo al'ummar Musulmi tare da ita don a zauna lafiya, don ta nuna cewa Musulmi ɗan jihar Filato ne, Musulmi suna da iko a jihar Filato. Suka zo suka fara tada rikici da hayaniya, suka hana yankin zaman lafiya. An yi shekarun da Musulmi baya iya shiga wasu yankuna a jihar Filato, musamman yankin Langtang North, yankin Mabuɗi, Langtang South. Waɗannan yankuna an ɗau adadin shekaru mai yawa Musulmi baya iya taka kafarsa ya shiga waɗannan yankuna, domin in ka shiga to lallai sunanka gawa, ba za a dawo da kai ba, ba za ka dawo da kafarka ba, dole sai an kashe ka. Haka aka zauna wannan shekaru aru aru, su suke mulki, suka hana ƙasar zaman lafiya, suka hana garuruwan zaman lafiya. Kai, a garin Yelwan Shendam a shekara ta 2004 Suka yi wa garin ƙawanya. Gari ne da ke ɗauke da al'ummar musulmi, ka ce 95%, 95 cikin 100 na al'ummar Yelwan Shendam musulmai ne. Suka yi wa garin ƙawanya, suka kashe na kashewa, suka ɓarnata garin, suka ƙona masallatai a garin, suka hana zaman lafiya da kai komo a garin. Har yanzu garin bai farfaɗo ba ta fuskar tattalin arziki, garin bai farfaɗo ba yadda aka san shi a shekaru da suka gabata. Wannan kuma karka ce an ɗauki wasu shekara da shekaru ne. Hakan ya faru ne, lalata garin ya faru ne a cikin awanni da bai kai awanni 5 ba, a cikin awanni da bai kai awanni 5 ba. Haka suka zo suka yi a cikin Bukuru, haka suka yi a jihar, a cikin babban birnin Jos, a Rukuba, lokacin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fito da almajiransa suka tafi sallar Idi, aka yi musu ƙawanya da bindigu, aka kashe su, aka harbe su, da yawa suka samu raunuka, da yawa suka mutu a wannan lokaci. Wannan ya faru a lokacin Joshua Chibi Dariye, ya faru a lokacin Jonah Jang, ya faru a lokacin da musulmai suka samu suka ɗan sarara, aka gabatar da harkoki cikin zaman lafiya. Shine ɗan wannan lokacin da ya shuɗe, lokacin Janar Muhammadu Buhari da kuma lokacin Lalong, Simon Lalong, har ya sauka, an samu ƙarancin zubar da jini a yankin Plateau. To amma daga dawowar wannan mulki muna ganin abubuwan da suke faruwa. Ƙasa ce da Allah ya ba su zaman lafiya a wancan shekaru, ƙasa ne da Ubangiji ya sanya albarka na noma. Suna noman doya, suna noman masara, suna noman waken soya, suna noman gero. Babu ƙalla ka samu hatsin da ba a nomawa a Plateau. Shi yasa babban harkokin musulmanmu da suke wajen shine harkar sufuri. Su ne suke jigilan kayan amfanin gona daga nan Plateau zuwa kudancin Najeriya har zuwa nan arewacin Najeriya. Da haka shi sa na faɗa muku tattalin arziki na Plateau a hannun musulmai yake, amma gwamnati ba a yi da su. Local government guda biyu su ne waɗanda suke ɗauke da yawan al'ummar musulmi, Wasai da kuma Dengi. Su ma a wasu lokutan akan ɗora musu wanda yake ba musulmi ba a matsayin ciyaman na wannan local government ɗin. Haka suke rayuwa, kuma haka za su yi haƙuri, su yi biyayya, a zauna lafiya. Saboda shi al'ummar musulmi, abin da ake karantar da mu shine mu zauna lafiya. Mu mun sani addinin mu yana yaɗuwa ne ta hanyar zaman lafiya. Mu mun sani muna samu mu aiwatar da addinin mu ne ta hanyar zaman lafiya. Mun san muhimmancin zaman lafiya a cikin koyarwar addinin Musulunci. Amma ka duba fastocinsu, wani da camo, wani yana nan kwanan nan ga bidiyon ɗansa ya yi trending, yadda yake ziga mabiyansa su ɗauki makami akan al'ummar musulmi, su karkashe al'ummar musulmi. Kai, ba ma fastoci da reverend reverend a cikin cocinansu ba, hatta mace tana da ƙwarin gwiwa da za ta fito a cikin jihar Plateau, a media, a coci, ta fito ta ce yana mata farin ciki ta ga al'ummar Kiristoci sun ɗauki makami, adda. Ta ce har in dai Bafulatani da gidadanci irin nashi zai iya ɗaukan AK-47, ta ce to su ma su ɗauki adda, duk inda musulmi yake su kashe shi. Ta ce ta ba da wannan zarafin, ta yi rantsuwa. Ba su da shayi su fito su nuna rashin zaman lafiya, ba su da shayi su fito su addabi mutane. Yanzu kwanan nan abin da ya faru a Rukuba, aka zo aka samu Rukuba a cikin garin Jos, unguwar take, unguwa ce babba. Duk inda aka ce maka Rukuba a cikin jihar Plateau, to kai ka san yanki ne da ke ɗauke da yawan Kiristoci. Aka zo aka samu wasu mutane haka kawai suka buɗe mutane wuta, suka kashe su. Da haka sai suka ce ai al'ummar musulmai ne suka yi musu wannan. Suka ɗauki doka a hannunsu. Dukkanin wato motar da za ta wuce, keke napep da zai wuce, wani mashin zai wuce, ko da kafa za ka wuce, sai sun kama ka sun kashe ka. Wato su ɗauka a bidiyo su yaɗa a duniya su gani, su yi duk abin da suka yi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kankace kwabo, ga gwamnan ya zo yana rarrashin su, yana ba su haƙuri. Suka ce ba za su yarda ba ya ɗauke musu dokan takaita zirga-zirga, shine curfew da aka saka. Suka ce ɗauke musu, wato idan ya ɗauke dokar aka samu dama za a yi zirga-zirga, suka ce wallahi sai sun ɗauki fansa. Ana takaita lokacin, wallahi suka koma suka ci gaba da kashe al'ummar Hausawa, suka ci gaba da kashe al'ummar musulmi. Kankace kwabo, jiya sai ga shugaban ƙasa ya dira a yankin. Mu nawa aka kashe a Katsina? Ya je. Nawa aka kashe a Maiduguri? Ya je. Nawa aka kashe a Zamfara? Ya je. Nawa suka kashe mana a ɗan wannan lokacin? Nawa suka kashe mana? Ya taka kafa ya zo? Bai taka kafa ya zo ba. Abin da ake nuna maka shine ba ta kai ake ba.
Jininka bashi da wani kima, bashi da daraja. Abin da ake nuna maka shine baka da wata kima. Babu ranar da za su yi maka adalci a matsayinka na ɗan Najeriya, matukar kana furta kalmar shahada. A 'yan kwanakin nan fa suka tare waɗanda suke 'yan kasuwa za su tafi cin kasuwa, suka tare su a mota, suka kashe su dukkaninsu. Ba su ɓoye ba, suka nuna su suka yi, ba su ɓoye ba. Wannan harin da aka kai a Rukuba, har yanzu ba wanda zai faɗa maka ga al'ummar da suka kai harin. Aka ce unknown gunmen, mutanen da ba a san su ba, masu riƙe da bindiga da ba a san su ba, haka suka ce. Amma waɗanda suka kashe masu tafiya kasuwanci a hanya a Ukur, wannan an san su, sun fito sun yi ikirari su suka yi, suka kashe al'ummar musulmi. Kuma gashi nan duniya ta gani ta shaida. Saboda su shafaffu da mai ne, saboda su 'yan gata ne, saboda su dimokuraɗiyya ta sani, dimokuraɗiyya ba ta san musulmai da musulunci ba. Me yasa bamu da wannan kima? Me yasa bamu da wannan daraja? A yankunan arewa muna da Kiristoci da suke rayuwa a yankunan arewa. Akwai su a Katsina, akwai su a Kaduna, akwai su a Kano, akwai su a Bauchi. Ka taɓa ji an je wata unguwa saboda ku Kiristoci ne an hana ku ibada? Ka taɓa jin al'ummar Hausawa sun yi gang, sun haɗa matasa, an je an kai farmaki wata unguwa saboda Kiristoci ne a unguwar? Ka taɓa jin wannan? A nan Kano, in ana maganar musulmai, su ne adadi zaka ce 92 ko kuma ka ce 95 cikin 100 musulmai ne a cikin jihar Kano, a ƙwarar jihar Kano. Amma ga Kiristoci suna rayuwa a su a nan Panshekara, ba wanda ya tsangwame su. Ga Kiristoci suna rayuwa a Badawa, ba wanda ya tsangwame su. Suna rayuwa a Sabon Gari, ba wanda ya tsangwame su. Ana hulɗa da su, ana mu'amala da su, su kasa a saya, su zo su siya a wajenmu. Mu ne ba mu san tsadar jini ba. Mu jininmu ne ya zamanto kamar jinin sauro. Musulmi ba shi da iko ya rayu a inda ya ga dama a nan jihar, a nan ƙasar. A Port Harcourt kwanan nan suka nuna irin badakala da cin mutunci da cin kashi da wulaƙanci da suka yi wa al'ummar arewa a nan Port Harcourt. Har ma suka yi zanga-zanga cewa "Aboki must go." Ma'ana, in suka ce maka aboki, suna nufin ɗan arewa musulmi must go, ya bar musu yankinsu, ya dawo nan arewa ya zo ya zauna. Suka yi wannan cin kashi, suka farfasa tumatiri da aka kai musu daga nan arewa, suka kashe dabbobi da aka kai musu daga nan arewa. Mun manta da wannan? Ba a fi wata 2 ba fa suka ce "Aboki must go." Ba a fi shekara 1 ko 2 ba, a nan jihar Edo suka kashe wasu mafarauta daga nan jihar Kano za su je farauta, aka kama su aka kashe su. Me aka yi? Aka kona su. Ga bidiyo din yana yawo da guduma a hannun mutum yana sara kan al'ummar Hausawa wai don su musulmai ne. Me aka yi? Ba abin da aka yi. Shikenan, za a zo kawai a ɗauki rahoto ne, a ɗan yi rubuce-rubuce, shikenan, magana ta ƙare. A yau da al'ummar Hausawa ne suke wannan, da duniya sai ta yi ca a kanmu. Wala ba mu da zaman lafiya. Amma mu da yake an karantar da mu zaman lafiya, an bar su suna zaune a nan Kaduna, ba wanda ya takura musu. Ku zauna a Katsina, ku zauna a Kano, ku zauna a jihar Gombe, ku zauna a duk inda kuka ga dama a matsayin ku na minority, a matsayin ku na 'yan kaɗan. Su zo su buɗe makarantu a tsakaninmu, a ba su 'ya'yanmu suna karantar da su. Su zo su buɗe kamfanoni, suna samun maƙudan kuɗi daga wajenmu. Su zo kuma su wulaƙanta mu. Mu in mun je wajen su ba mu da kima, su in sun zo wajen mu suna da kima. Mu ne ba mu san arhan jini ba, ba mu san tsadar jini ba. Mu ne muke son zaman lafiya, mu ne muke rainon demokradiyyar da ake cewa a raine ta, mu ne muke son a zauna lafiya. Dan ba abin da ya dame mu da ku. Hasali mu abin da muke cewa da ku, ku zo ku shiga addinin mu, ko ku zo mu tattauna mu da ku a fahimci wani addini ne ke kan gaskiya. Addinin mu ya karantar da mu lakum dinukum waliya din, ku yi addinin ku, yi addinin mu, ba tsangwama, ba takura, babu kyara, babu hantara. Amma babu ranar da za ku zo ku zubar da jinin al'ummar musulmi kuma a ce mu ja baki mu shiru, saboda bamu da gata, ba mu muke da media ba, ba mu da faɗa aji. Ina 'yan majalisunmu? Ina ministoci? Ina gwamnonin arewa? Su fa da abin ya faru, nan da nan sai ga gwamna ya zo Rukuba, ya zo a cikin mota bullet proof, yana rarrashin su irin rashin kunyar da suke masa. An hasko wani matashi ɗan ƙasar Amerika da ya zo yake musu preaching, irin wa'azi da ke harzuka al'umma, yake nuna musu cewa ta'addancin da musulmai suke yi Sun karanto ne a cikin littafin Qur'ani da hadisi. Haka yake gaya musu. Yace suna practicing ɗin abin da aka karantar da su ne cikin littafin Qur'ani da kuma hadisi. Yace ya zo ne ya saving ɗin rayuwar Kiristoci da ake kashe su a Plateau. Wa yake kashe Kiristoci a Plateau? Wani musulmi ne yake kashe Kiristi a Plateau? Wani musulmi ne? Da musulmi yana da zuciyar kashe wani, to a inda ya fi yawa a nan zai kisa, ba inda yake kaɗan ba. Da yana da wannan zuciyar, a nan inda ya fi yawa a nan zai kisa, amma bai yi ba. Ya za a yi a ce an waye gari ƙasa da ke ɗauke da al'umma sama da miliyan 10 a ce wai addinai mabambanta, wai kai ba ka son wani mai addinin ya zo ya raɓe ka, ya zauna kusa da kai? Yau in ƙasa ta lalace, yau in kuka ce za ku hana musulmi zama a Plateau, to menene tunaninku idan musulman Kaduna suka ce sun hana Kirista zama a Kaduna? Menene tunaninku musulman Kano in suka ce za su hana Kirista zama a Kano? Menene tunaninku idan musulman Jigawa, Bauchi suka ce su ma sun sa dokar ta ɓaci akan duk wani Kirista ya tattare nashi nashi kuma inda ya fito? Ina maganar kasancewar Najeriya ƙasa ɗaya? Ina maganar cewa a zauna lafiya? Da haka shi sa muke faɗa wa gwamnatoci da hukuma, waɗannan abubuwa ku riƙa hangen abin da zai haifar, ba wai halin da ake ciki ba yanzu. Duk wanda aka kama shi ya yi ta'addanci wa wani, kar a yi duba zuwa ga ƙabilarsa ko addininsa, a riƙe shi a yi masa hukuncin da ya dace. Wannan shi zai sa wasu ya zamanto sun shiga taitayinsu. Amma sun yi haka ba a musu komai ba, sun kwatanta haka ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba a yi musu komai ba. Tun shekaru 20 da ɗoriya suna kashe al'ummar musulmi a jihar Filato, ba abin da aka yi musu. Sun ci banza, sun kashe banza, sai dai a zo a yi lissafi, a yi rubuce-rubuce, an gama, an gama. Tare da haka kuma a zo a ce mu ne ba masu zaman lafiya. A ina muka karantar da tarzoma? Ga wa'azuzzukan malamanmu ga sunan ko da yaushe a social media. Wani malami ne ya taɓa cewa a ɗauki makami a je a farwa Kirista? Amma su ga shi nan, wa'azuzzukan malaman musulunci ga sunan da yawa a kafar sadarwa. Ba ma yin abin ba a ɓoye, shi yasa muke da lasifikoki a sama, kowa ya ji me muke karantarwa. Ba ma yin wani abu na sirri. In dai addini ne, ba wani abin da yake na ɓoye-ɓoye, a fili yake. Qad tabayyana rushd min al-ghayy. Ba ma buƙatar sai mun ɓoye muku addinin mu. Addinin mu a ƙarara a fili yake. Shi yasa muke da yanci mu saka lasifika ku ji me muke yi. In karatu ne, ku ji me muke yi. Ba ma kira zuwa ga tashin hankali, ba ma kira zuwa ga tarzoma, ba ma kira zuwa ga zanga-zanga da yaƙar wanda yake ba addinin mu ba. Amma kuma ba za mu yarda kuma a zo a takale mu kuma a ce ana son mu ja baki mu shiru ba. A kashe mu kuma a ce mu muke kisa, a kashe mu kuma a ce mu muke kisa. Wannan dan American, jiya daga chatting din da aka yi da shi, yace mission ne aka bashi na sati 3 a Najeriya kuma a jihar Plateau. Yace ya gama jiya jiya ya bar ƙasar ya tafi abinsa. Ya zo ya haɗa mana fitina da tarzoma a yankin ya tafi ya bar mu, mu ta kashe junanmu. Kuma abin da yasa suke son su tada fitina a wannan lokaci, kar ka raba ɗayan biyu. Dalili na guda ɗaya, saboda sojojin Amerika sun zo sun yi base a Bauchi, suna na Bauchi. Saboda haka yanzu tunda suna makwabta da Bauchi, in suka tada hayaniya, rikici ya ɓarke a jihar Plateau, suna sa ran cewa waɗannan sojojin Amerika da suke Bauchi za su yi maza maza su zo su kawo musu agaji, za su kawo musu agaji. Da haka ce sa suke dogaro da wannan, suke takale takalen fitina a wannan lokaci. Yau ka ji sun tare mota sun kisa, sun kai unguwa sun kashe mutane, an tare hanya an kashe mutane. Ɗaliban Ɗahiru Bauchi kafin ya mutu sun taho daga Bauchi sun kai masa ziyara, daga can kudancin Najeriya suka taho, wala suka kama su suka kakkashe su. Kuma bidiyon yana nan an nuna, mutane sun gani. Duk wannan fa ba abin, ba wani fansa fa da aka ɗauka fa, ba wani fansa da aka ɗauka a ce a rama. Duk abin da malamai suke cewa shine a zauna lafiya, a kawar da kai, a zauna lafiya. Saboda mu mun yarda cewa da zaman lafiya addinin mu yake nasara. Amma ban yarda kuma ka zo ka takale mu, kuma ka zo ka ɗora mana laifi ba. Mu kake kashewa, kuma ka zo ka ce mu ne muke kisa, mu ne muke kisa. Magana guda ɗaya shine wanda na faɗa kuma zan maimaita: da Bahaushe musulmi yana da fatan ya kashe Kirista, to da a yankin da ya fi yawa a nan zai kisa, ba inda aka fi shi yawa ba. Bahaushen Filato wallahi ba shi da wani aiki illa kasuwancinsa, ba shi da wani aiki illa ya yi addininsa, ya yi kasuwancinsa.
Da haka shi sa na faɗa muku, su ne suke riƙe da madafin iko, su ne suke riƙe da wato cibiyar harkokin saye da sayarwa a jihar Plateau galibi. Me muka yi musu? Me muka yi musu? Ba abin da muka yi musu. Wa ma naqamu minhum illa an yaqulu, kawai dan mun ce rabbuna Allah, Ubangijinmu shine Allah. Wa muka takala? Wa muka hana shi ibadarsa? Har yanzu akwai yankin da babu musulmi, yankin da aka haife ni babu musulmi yanzu ko ɗaya a wajen. Nan aka haifi mahaifina, nan aka haife ni, nan na yi firamare, nan na yi sakandare na gama. Ba musulmi ko ɗaya da yake rayuwa a wannan garin. Nan ne kuma garin iyayena. Saboda rikicinsu da tashin hankalinsu, su suka kashe min mahaifiya. Su arnan Filato suka kashe mana yayye da ƙanne rana ɗaya, kusan mutum 300 suka kashe su a yini ɗaya, daga fitowar alfijir zuwa al'asar sun kashe mutane sama da 300 a wani gari Garkawa, kafin ka tafi Yelwan Shendam. Rana ɗaya suka yi wannan kisan lokacin Joshua Chibi Dariye. Akan wannan fitinar, Olusegun Obasanjo ya cire shi na kusan wata 6, ya ɗauko Chris Alli daga jihar Benue ko jihar Taraba, ya ba shi Plateau na wata 6. Aka yaba wa abin da Obasanjo ya yi. An kashe mutane a Garkawa, an kashe mutane a Yelwan Shendam, an kashe mutane a Wasai, an kashe mutane a garuruwa mabambanta. Saboda wannan, Obasanjo, addinin su ɗaya da Joshua Chibi Dariye, ya ɗauki kwakwaran mataki ya sauke shi, tare cewa zaɓaɓɓe ne, amma ya sauke shi. Ce ya za a yi kana gari, kana chief security na ƙasa, kuma ya zamanto ana ta zubar da jinin al'umma? A lokacin Obasanjo bai yi la'akari da wani Kirista ake kashewa ko musulmi ake kashewa ba. Saboda yawan tashin hankali ya cire shi, sai da ya wata 6 baya mulki kafin aka ɗan samu zaman lafiya. Me yasa waɗannan shugabanninmu na yanzu ba za su kwatanta haka ba? Sai da harkar siyasa su ce a gabansu. Me amfanin zubar da jini? Me amfanin kullum a ce ba a zaman lafiya, kuma a gari ɗaya, a jiha ɗaya, a jiha ɗaya kullum a ce babu zaman lafiya? Mene ne ke faruwa? Me ke faruwa a nan arewa? A kashe mu, bandits su kashe mu, kidnapper su kashe mu, ka tafi kudu a kashe ka, a nan inda aka haife ka a sake kashe ka. Ba ina za mu rayu? Kuma tare da haka ana cewa a ai siyasa ce, wane ne wane. Muna son siyasa ta yi mana rana. Muna son waɗannan shugabanni su yi mana rana. Ranar da muka sha muka je muka zaɓe su, suka zamanto shugabanni, suka ɗare kujerar mulki, muna son abin da za su saka mana da shi shine su bar mu zauna lafiya, su bar mu mu zauna lafiya, mu yi ibadar mu, mu yi kasuwancin mu, kowa ya yi addininsa, ba ma takala kowa, kar su takale mu. Su yi addinin su, su gina cocin su, su yi addinin su, su yi preaching ɗin su. Mu ma mu gina masallatan mu, mu yi addinin mu. Ka tallata addinin ka, ka tallata addinin ka, duk wanda ya gamsu da addinin ka ya zo ya karɓa ya shiga, shikenan. Amma dan me zaka ce ba ka son wani ya nashi addini? Dan me zaka ce ba ka son wani ya raɓe ka? Baka tarihi ya nuna cewa an zauna a Plateau sama da shekaru 200 ana zaman lafiya. Iyayenmu da kakanninmu duk sun ba mu wannan labari, an zauna lafiya. Amma me yasa yanzu tashin hankali ya yawaita? Me yasa tashin hankali ya yawaita? Saboda haka muna faɗin wannan ne saboda mun san halin da ake ciki. Babu wani musulmi, ni a nawa aƙidar da kuma dukkan al'ummar musulmi, babu wani musulmi da yake da ƙwarin gwiwa da zai ɗauki makami kawai dan kana Kirista ya kashe ka. Ni a nawa aƙidar wallahi ba na yarda da wannan. Sai dai kai ware kangararru waɗanda suke da wani tunani daban da sunan musulunci za su iya yi, kuma in suka tashi ba musulmi ba Kirista kaɗai suke wa, suna yi musulmi, suna yi Kirista. Amma musulmin da kuke rayuwa da su a cikin jihar Plateau, a cikin Jos, babu wani musulmin da yake da ƙwarin gwiwa da zai ɗauki makami haka kawai don kuna wata unguwa na Kiristoci ya je ya harbe ku. Wala babu musulmin da zai wannan. In ma wani abu ne da kuka shirya don ku kashe kawunan ku, ku tada tarzoma, to ku sani cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan yanki, ya Ubangiji, muna roƙonka Allah, ka san yadda za ka yi da su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Katsina da jini yake zuba, Maiduguri da jini yake zuba, da Sokoto da Zamfara da wasu yankuna na jihar Filato da Bauchi, Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu aminci, Allah ka saukar da nutsuwa tare da mu. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka shirye mana da matasan mu. Ya Allah, ka ba mu shugabanni nagari. Zaɓe da ke tafe, ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu shugabanni nagari.
Ya Allah, ka ba mu shugabanni nagari. Duk wani wanda yake da mummunan nufi, ya Ubangiji Allah, kar ka ba shi iko akan mu. Ya Allah, kar ka dora shi akan mu. Ya Allah, ka kashe shi kafin lokacin. Ya Allah, duk wanda yake da mummunan nufi akan al'ummar Najeriya, especially al'ummar Arewa, ya Allah, ko a cikin mu yake, ya Allah, kar ka tsawaita rayuwarsa zuwa lokacin zaɓe. Ya Allah, kar ka tsawaita rayuwarsa zuwa lokacin zaɓe. Ya Allah, ka raba mu da shi. Ya Allah, ka kawo mana nagartattu. Ya Allah, ka shiryar da mu. Ya Allah, ka sa shiryar mu kuma ta zamanto dalili na samun mafita a wannan ƙasa. Ya Ubangiji, muna roƙonka, maraunata da ake raunata su, ya Allah, ka karfafe su. Ya Allah, waɗanda ake zaluntar su a wannan yanki namu, ya Ubangiji, ka karfafe su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammad.
To Allah ya saka malamai da alkhairi. Ba shakka babu abin da zai kawo gyara a cikin mu sama da mu tsaya da gaske mu ci gaba da yin irin waɗannan saƙonnin. Saboda magana ta gaskiya, wanda ya duba wannan abin ya nazarce shi zai fahimci cewa shiryen abu ne. To waɗanda suke shirya abin, mu sani cewa fa ba bacci suke ba, suna bin dare da rana suna ƙulla makirci, suna bin ƙauyuka da birane suna yaɗa wannan muguwar aƙida, kamar da wancan wato ba Amurki aka ga yana yi, yana daga Bible, yana janyo ayoyin Qur'ani da hadisi, yana haɗa su karo, yana ƙoƙarin alakanta ta'addanci da addinin Musulunci. To fa irin waɗannan masu kira zuwa ga ta'addanci, masu kira zuwa ga zubda jini, masu kira zuwa ga yaƙin addini, aikin su kenan dare da rana. Mu da muke son zaman lafiya, ya kamata a ce mun takaita irin waɗannan sakonnin na kira da a zauna lafiya, kira ga gwamnati ta taro mataki, kira ga Musulmi da Kirista da su gane cewa wannan abun makirci ne. Bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa wajen sakin irin waɗannan saƙonni ba. Tare da haka, ina kira ga manyan mu, wajibi ne su tsaya su nazarci matsalar da take damun yankin su, daga ina matsalar ta kunno, ta za a yi a magance ta, domin idan yankin ya kama da wuta, yamu yamu ne za mu ƙone. Da haka wannan ita ce shawara. Wajibi ne dukkan wani babba a arewacin Najeriya, ina ce babba ina nufin wanda yake riƙe da madafin iko ba, ko da gwamna ne, ko da ɗan majalisa ne, ko da malamin addini ne, ko da ɗan takara ne, ko da wani masani ne, ko da wani kaza ne, kai ko ma waye wanda ya sai yana da tasiri, babba ne shi mai faɗa a jini a Najeriya da 'yan kasuwanninmu da sauransu, wajibi ne su tsaya su tunkari wannan matsalar. Kuna buƙatar ganawa ta musamman a tsakaninku, daga ina wannan matsalar take kuma ta ina za a magance ta, domin yankin ya zauna lafiya. Kar mu manta dai, a yankin mu ake Boko Haram, a yankin mu ake banditry, Fulanin daji, yanzu kuma ga rikicin kabilancin faɗan Musulmi da Kirista ya taso. Idan ba mu farka ba, wallahi idan wannan fitinar ta kunnu, Allah kaɗai san inda za ta tsaya. Bala'in zai iya girmama, zai iya girmama ya wuce yadda muke zato. Da wannan nake ba mu shawara, lallai lallai ne mu farka. Sannan kar dai mu manta da yin rijistar zaɓe idan shekara ta 2027 ta zo, mu duk yanda za mu yi mu zaɓi cancanta. Allah Ubangiji ya sa mu dace.